Matsala ta 123, qiyamun nasi inda qawlil mu'adhdhin qad qamatis salah. Wato mutane ba su miƙewa sai lokacin da liman ya ce qad qamatis salah. Wato miƙewar mutane a lokacin da liman ya ce qad qamatis salah. Duk da yake wannan matsala ce wanda malamai sun yi saɓani a kai dangane da wani lokaci ne liman, a wani lokaci ne mamu za su miƙe. Tsakanin zancen waɗanda suke kallon da zaran mamu sun hango liman za su miƙe, da kuma wanda suke kallon a'a, lokacin da ladan ko mai ikama zai fara ikama ne za a miƙe, da wanda suke kallon a'a, sai ladan ya fara cewa qad qamati salatu sannan za a miƙe. Akwai dalilai na hankali, ba wai nasoshi ba, wanda da yawa malamai suka kafa hujja a baya. Ina fata mun gani. To amma mafita wato shine abin da ya zo a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda sahabbai suke, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito. Shi yasa malam sai ya ce wa hadha al-amal wa hadha al-fi'l laysa min as-sunnah. Wannan aikin da wasu ke ba za su miƙe ba sai ladan ya ce qad qamati salah, ya ce baya cikin sunna, wala dalila alaihi, kuma ba dalili akan haka. Wa sunna, malam ya ce abin da ke sunna an yaquma al-ma'mum, mamu su miƙe inda ru'yatul imam, a lokacin da suka hango liman. Na balan ne, a lokacin da suka hango liman za su miƙe. Wato idan ya zamana an san cewa liman da ya shigo, wato irin abin da akan ce malam ya zo, sallah ya zo. Kun gane? Idan kuma a'a, ba haka ba ne, kila liman ɗin ma a lokacin da ake kiran sallan ko aka gina masallacin ya zo kafin lokaci. Ina fata mun gani. To a irin wannan lokaci, lokacin da liman ya yunkura, alamu zai taso ya ba da sallah, to lokacin ma mu za su tashi. Dalilin da yasa dole ka ba da uzuri da kuma bayani dangane da wannan dai, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawancin salloli da yake masallacin sana ɗamfara da gidansa ne. Saboda haka da ya fito kawai za ka ga abin da annabi ke yi shine kawai ya wuce ba da sallah. Domin duk sunanin rawatib ɗin nan da annabi ke sa sama na filfilo da yake kafin sallah da bayan, za ka iske manzo Allah a gida yake. Mun gane wannan? To mu mafi yawanci za ga lokutan da za mu zo sallan ba daga gidajen mu muke ba wasu. Kuma idan muka shigo masallacin, ga annabi yana gaya mana idan mutum ya shigo masallaci kar ya zauna har sai ya raka'a biyu. Ko ba haka ba ne? To idan liman ya zo da yalwar lokaci, shi ma zai wannan nafila raka'a biyu, wanda akan ce mai tahiyatul masjid da Hausa, akan ce gaisuwar masallaci ko. Idan kuma ya zo lokaci ya riga ya ƙure, musamman yanzu yadda akan haddada lokacin sallah, an ce ƙarfe 1 ne, ko da ya zo ma mu already sun riga sun haɗu, kaga in ya zo zai saba zace ne kawai ya ce ba da sallah. Irin wannan lokaci da an hango shi sai a miƙe. Idan kuma liman ya zo ya hango mafi yawan masallata, musamman wanda aka saba sallah da su, suka shigo ba su zo ba, to ba laifi liman ya amfani da damar shi a jira su. Wato kullum mu rinƙa ba da dama da girmamawa, musamman ga waɗanda suke jidadin wala khairan da su ake ibada, ba 'yan sauƙi ba. Kun gane abin da nake nufi? Yanzu ba mana ƙaura ba. Haka ne? Akwai wasu lokuta da za ka gani muna fuskantar Ramadan. Wasu za ka ji suna kukawa da Liman kaza na daɗewa, wannan liman, har ma limaman suna da suna. Ko ba ku? Saboda haka nan masallacin in za a yi tarawihi, in aka yi isha, to daga alamtar kaifa ne zai dire. Wancan ya fara bakara sai da ta yi. Ko ba ku? Saboda haka da zarar watan azumi ya zo ya kama, to waɗannan 'yan san alanta, 'yan sauƙin wanda suka ce shaf shaf ko, sai ga su ne ranar sai zo su cike masallaci. Ainihin wanda suke regular na masallacin ba su zo ba tukuna. Ko kuma a yanayin damana. Cikin masallatanmu akwai wanda ba su raina hadari. Har ma da nan masallacin bari ba yi. Bari ba dai in fito gane ga. Ko ba ka ba ne? Koya suka kaɗan duku-duku a sama a haɗa sallah. Kuma kuskure. Kun gane? To da zarar mutum ya waiga ya ga sama ana walƙiya sai ce a sai bar masallacinsa sai ya zo nan. Kai da kake regular a masallacin, kafin ka fito duk baƙi 'yan sauƙi sun zo sun cike masallacin bam. Liman da ka zo ka shigo masallaci sai ka waiga sai ka ga regular, ban ga shi, ban ga Haji ba shi, ban ga Alhaji Balarabe ba, ban ga Baba Abdullah ba, ban ga wani. Ƙara minti 2. Kar ma mutane ma su ce abin nan ka bar nafila. Kun gane ko? Waɗannan su ne masallatanka na gaske. Ko ba ku? To ya kamata ka ba su fifiko akan bakin can da suka zo su kwashi arha kawai su gaba. Mun gane? Allah ya taimake mu. Wato wani abu da zai baka mamaki da mutane, ana sallan yadda ka san haraji. Ko ba ka ba ne? Saboda har ma idan liman bai haɗa sallah ba, ya zama wani kamar sunna mai zaman kanshi. Idan ma baka haɗa ba, ka tafka wadda ka ta fara bid'a. Ko ba haka ba ne? Har ma mu su rinka wani gunaguni. Wannan ba da masani. Mas'alar haɗa sallah ko kuma ƙin haɗawa, wannan mas'ala ce, fawa ce ta liman. Gwargwadon abin da ya gane ya fahimta bisa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cancanci a haɗa, sai haɗa. Ko da ya cancanci a haɗan, amma akwai wata maslahar kuma da tafi wannan. Yanzu don Allah zai daɗi malami ya taso daga wani anguwa ko daga wani masallaci ya zo don ya muku karatu, ko kuma saboda rashin ɗa'a a ce za a haɗa sallah? Da karatu da haɗa sallah wanne? A ku faɗa ne da ƙarfi. Karatu ya fi ko? To kaga wannan maslaha ce. Ya za a yi liman ya ta, malam ya taso daga waje kaza ya zo. Mu fa nan gidajen mu ne. Shi ya bar nashi gidan, ya bar nashi anguwan, ya zo nan dan ya ba mu karatu. Mu sai mu nuna masa mun kosa. Kun ga ba daidai ba ne. To shi yasa liman ka riƙe kambinka na liman, kar wanda ya sa maka baki.
Ba shawara kenan, ba zai nemi shawara ba ma.
A malam, ai ba buɗe ƙofar sharan mutum 100, sai ka ji mutum 90 kowa na ce abin nan. Ko ba ka ba ne? Ai mutanen yanzu ko za ka ne, ai mutanenmu duk limaman da yake zai zo da lafiya a masallaci shi to ya kulle wannan ƙofa.
Kuma sannan in a ofis ne, in shugaba ya fito ya ce kaza za a yi, sai ka ga mutum ya shiru.
Eh, to ai nan akwai tamani.
To.
Akwai abin nan kuma a ofis kaga za a sa mishi mene kuke cewa?
Query.
Ya, eh, banda shi akwai
Question mark.
Me S menene?
Menene? SP.
Yawa.
A SP an gama da SP.
Eh, okay, ba ya wani.
A yanzu baya nan.
Okay, saboda direct ne ko?
Bankin ne.
Yanzu, eh, amma a da Eh, a da tunda ana table payment, in kai wa oga rai abin nan kawai zai sa SP a yi sofe salarinka.
A da ne SP suke SP, Stop payment.
Duk abin da ya faɗa, oke oga. Yadda muke sallama ma shugabanninmu na duniya, ba ma sallama ma shugabanninmu na lahira. Wani ma'aikaci ne kaga komun kuskuren shugaban shi ya tsaya suna sayin sa da shi? Amma nawa kaga suna sayin sa da limamansu? Ko ba kuma ne? Allah shi ya tada mu. To almuhimmu dai wato mu ranka ba limamai girman da Allah ta'ala ya ba su. Liman shine shugaba a masallaci kamar yadda na ambata a satin da ya wuce. Kuma ko kai ka haife shi haka nan za ka yi haƙuri a nan kam shine za ka yi. Mun gane ko? Kai kuma liman ba ce ka rinka mutane nuna masu izza da sauransu ba, tunda karatu ne ko lahira ne, kuma na daga cikin sifofin mutanen kirki akwai tawalu. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu tawalu. Shi tawalu ne halinsa, in ji Malam Aliyu na mai giro. Allah ta'ala ya jikin shi. Saboda haka ana son a rinka tawalu, ana kankan da kai, ana nuna an isa amma a rinka nuna ba a isa ba, an sani a rinka nuna ba a sani ba, an kai a rinka nuna ba a kai ba. Manzo Allah ce duk wanda ya tawalu saboda Allah, Allah ta'ala zai ɗaukaka shi. Mun gane wannan ko?
Amma wajen zafi in za a taka shi ya zabura.
Na'am. A dama ai ba ko da aka ce tawalu ba ana ba wai ana nufin wai kuma ka za ka zama tattaka ba ne, ba shi ba ne.
Ya nuna, yawa ya nuna mulkin, yawa. Yawa, yawa.
Shi yasa ai an aka bigi jaki sai a bigi teki.
A teki.
Ai ban magana akan mamu ko ba ne. Shi yasa mu muka tabo shi ma liman. Mamu su zama masu biyayya, liman ya zama mai tausayi, mai jin kai. Amma duk tausayinka baka kai manzo Allah tausayi ba. Ko ba duk sauƙinka baka kai manzo Allah sauƙi ba. Suna cewa abin nan ya amurna bi takhfif ya ummuna bi safati. Kullum yana cewa mu sauwaƙa. Kuma ya tashi mana limanci yakan karanta safati safa. Allah ya taimake mu. To liman da yake zan tsaka tsaki, ka ranka lura da kowa, ka ranka lura da yanayi. In akwai matasa masu ƙarfi a jiki, akwai alarammomi da kwanyansu ke fisga, kun gane ko?
A jajirce.
To akwai kuma dattawa wanda tsayuwar minti 5 ɗin nan ba ƙaramin wahala ba ne a wajensu. Haka ne? Masallaci an cika, an cika, ana an batsu saboda lalura, bai kamata liman ya matsa mutane. Ana ruwan sama ko wasu na waje, kai dan kana cikin ruwa baya dukan ka, bai kamata ka matsa mutane. Ina fata mun gani. Allah ya taimake mu. Annabi ya ce idan ɗayan ku zai limanci mutane to ya sauƙaƙa. Idan zai sallah shi kaɗai fa li salli ma sha, yayi da abin da ya so. Kun gane? Allah ya taimake mu. Ina ganin kamar ok, bari mu ƙara ki wannan gabar. Wa ya ce wa hadal fi'l laysa min sunna, bi ma'ana wato kin miƙewa sai ladan ya ce kar ka mata sallah, ya ce baya cikin sunna, wala dalili alaikum, ba dalili akan haka. Wa sunna, abin da ke sunna an yaquma al-ma'mum, mamu su miƙe inda ru'yatul Imam, lokacin da suka hango liman ko suka ga liman, kamar yadda muka bayani a baya. Lima fi sahihaini, saboda abin da ya zo cikin Bukhari Muslim min hadith Abi Qatada, daga cikin hadisin Abi Qatada al-Ansari, Allah ya masa rahama, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza uqimatis salah, idan an tsaye da sallah ko idan za a tsaye da sallah, fala taqumu hatta tarawni, kar ku miƙe sai kun gani. Idza uqimatis salah bi ma'ana idan aka yi nufin ta da sallah to kada ku miƙe sai kun gani. Bi ma'ana wannan yana da zaran an gane mu lokacin ne za a miƙe ba dan shirin fara sallah. Naktafi bi hada, wallahu ta'ala a'la wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaban Isra'u fil azan ɗin nan.
Na'am.
Na fita na ji gyaran da mai to ban ji bayanin da kai a kai.
Kada mene?
Isra'u fil azan.
Sauri wajen kiran sallah.
Shine muka ce wannan yana daga cikin kurakurai kamar yadda malam ya ce, ta yadda ba za ka ba mai ƙoƙarin bibiyan kiran sallan ka dama ba. Abinda ake fata lokacin da ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kafin ya je ashhadu an la ilaha illallah, mai sauraron shi shi ma ya faɗi Allahu akbar, Allahu akbar. Ta yadda kana gama faɗin ashhadu, kana fara faɗin ashhadu an la ilaha illallah, shi ya gama Allahu akbar, Allahu akbar. Ina fata mun gani. To shi ne ake so ba ya zan ka tafi da sauri ta yanda ko dai shi ya tsaya ya bi, ya zan ka tsere masa ka ba sa tazara da yawa, ko kuma ya haƙura. Kuma wani abu da ya kamata mu sani idan muna bin mai kiran sallah, to ba a bin mai kiran sallah kan kuskure. Wato in ya faɗi ba daidai ba, kai ka faɗi abin da yake daidai a wurin. Mun gane ku? In ya faɗi ba daidai ba, misali ashhadu an la ilaha illa ko ashhadu, kai in ka zo me zaka ce? Ashhadu. Allahu akbar, sai ce Allahu akbar. Kaga kuskure ne. To kai ba za ka bi shi ka ce bar ba, sai ka ce akbar. Sannan kuma abu hanyar da ya dace wajen yin masa nasiha da sanya sa akan hanya. Gaskiyar lamari, wato mu ringa ƙoƙarin duk lokacin da za mu yi wani aiki na ibada mu kwaikwaya yadda ake yi a ilmance, bayan da muka taso muka gani ana yi ba. Mun gane? Ganin mafi yawancin ibadun ma za ka ga ba koyo muke ba, shi yasa ake samun waɗannan taɓa-taɓa ba a zauna an karanta su a ilmance ba. Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Mai ƙayar a shahadu. Shi wannan akwai kuskure.
Eh, istifham ne fa. Ashhadu.
Tambaya ne.
Eh, tambaya ne.
Tambaya ne kai ko?
Abin akwai muni a ciki. Allah ya kyauta.
Ba laifi dan ka faɗi abin da yake shi yake cewa.
Na?
Ba laifi dan ka faɗi abin da mai cewa ashhadu yake cewa.
Ban gane ba.
Ka fassara abin da ya ce.
A'a, ba shi haka. Yana tambayan ya shaida?
Yawwa, saboda mutane su gane.
Ka gane? Bai isa ba. Ashhadu an la ilaha illallah. Na shaida.
Na shaida.
Ko? Ka gaba daidai ba. Aka ce ashhadu kawai. Allah ya